In kun san wata, to ba ku san wata ba. Idan Musulmi irin wannan yaƙin da aka kullo mana kuna ganin iyakar shi kenan, wallahi al'azimi ba iyakar shi kenan ba. Yaƙi iri-iri an taso Musulmi, sai dai ko ina ana duban wani irin yaƙin ya dace a yi wa Musulmin kawai. Har yanzu akwai Musulmin da ake ganin ya dace a ci gaba da yaƙarsu ta hanyar makamai, don haka gaba da gaba za a fito ana yaƙarsu. A yau ga jihohi uku na ƙasar nan tamu an ritsa su, an yanke hanyoyin sadarwa, an kira su jihohin 'yan ta'adda. Mu ko muna murna za a yi mana maganin 'yan ta'adda. An ce an kashe ɗan ta'adda ɗaya, 'yan ta'adda 120 sun zo za su yi mai sallar gawa, an kashe su. Haka aka faɗa mana a midiya, kuma haka muka yarda, 'yan ta'adda. Waye sanar da kai cewa wannan guda ɗayan da aka kashe mai yiwa ba shi daga cikin waɗanda aka je a yaƙa? Waɗannan 120 kuma innocent citizen ne, mutanen anguwa suka fito za su yi mai sallah. Amma da aka kashe su, sai aka yi publishing over the media cewa me? Ɗan ta'adda ɗaya an kashe shi, 'yan ta'adda 120 sun zo za a yi musu sallah, su ma an kashe su. Kana murna an sa state of emergency a Adamawa, kana murna an sa a ina? A Yobe, a ina? A Borno. Gobe saura jihar ka. Waɗannan da aka ce 'yan ta'adda, kai ka iya gane su? Su ma sun iya gane su? Yau ba sun ce akwai su a cikin gwamnatinsu ba? To me yasa ba su fara yakan na cikin gwamnatinsu ba? Saboda haka Musulmi, ku dawo cikin taitayinku. Yaƙi salo yake ɗauka iri-iri, ko ina aka je da irin wanda za a yi musu. Don haka mune wa 'yan uwan Musulmi gaba ɗaya na jihohin Adamawa da Yobe da jihar Borno, mune musu jajen wannan musiba da aka saka su a ciki. Kuma wallahi tallahi muna cike da baƙin ciki a ce ga jihohin da aka fi ko'ina ta'addanci, the first terror in the Nigerian history. Where did it happen? A ina ya faru? In the southern part of the country. Wane ne ɗan ta'adda na farko? Ojukwu. Odumegwu Ojukwu was the first terrorist in Nigeria. Amma me ya faru? Sai aka ce an yafe mishi, kuma aka zo aka bashi burial ta mutunci, kuma ba a yi declaring wannan yankin nasu terror zone ba. Sannan kowa ya san Ojukwu yana da gemu, haka ne ko ba haka ba? Tun yana saurayi har ya mutu baka taba ganin Ojukwu ba gemu ba. Amma wannan bai sa an taba ganin Inyamuri da gemu an ce me? An ce dan ta'adda ba. Amma yanzu duk inda ga Musulmi da gemu, dan ta'adda. Ana amfani da media. Jiya kusan iwar haka in kaga African Magic 152 ko 154 channel, zaka ga fim suke nunawa wanda ta'addanci ne wani ya je zai yi, amma sai ya sa rawani da makawuya. Ta'addanci ya je zai yi, ba Musulmi ba ne, amma sai ya sa rawani da makawuya. Wato wannan siffar, inda za ka yi kisan kai, to ga siffar, ga uniform ɗin masu kisan kai. Don haka 'yan uwana Musulmi da 'yan arewa da 'yan kudu, ku daina murnar abin da ike faruwa a jihar Borno da Yobe da Adamawa. Wallahi yaƙar Musulunci ne ake in the name of terror. It is war against Islam in the name of war against terrorism, and we will never accept that. Ba mu yadda ba, kuma wallahi ba mu ansa ba, kuma muna taya 'yan uwanmu bakin ciki.
Iqab ko Allah yake cewa kowace al'umma sai da aka samu manzanninta, al'ummar ta yi yunkurin kashe manzanta kuma sun ja da gaskiya. To duk abin da kuma suka yi na ja da gaskiya, Allah ya ce uquba ta tabbata a kansu. To manzan Allah da ya zo ya fara wa'azi, Sai mutanen Makka sai suka fara haɗa makirce makirce na ganin bayansa. Domin kin ga matakin farko sun yi yunkurin fitar da shi daga garin. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhruju. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sun yi makircin sa kore ka a garin Makka ko su kashe ka. Allah ya ce suna makirci, ni kuma ina mayan musu da sakamakon wa makircin su. To ranan da suka shirya za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ranan Allah ya ce hijira ya bar garin Makka. Shine sun haɗu ne gaba ɗayansu, sai suka haɗu sai suka ce idan mutum ɗaya je kashe annabi, to za a zo ana rigima da wannan mutum ɗayan da kabilarsa. So idan yadda za a yi maganin dangin annabi, tunda abu da ya gagara ya daina wa'azin na yaƙi, to shine kowace kabila ta ba da mutum ɗaya. Kun bayyanta? Kowace kabila ta ba da wa mutum ɗaya a cikinta, a haɗa su samari manya da makamai, su je su ƙofar gidan manzon Allah. Idan manzon Allah ya fito, su yi miki shi mishi kisan mutum ɗaya. Abinda suka shirya kenan. To shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya, yana cikin gida sai kira Sayyidina Ali gabanin su zo, sai ce, "Ali, na san zai yiwu a zo nema na. Ga katifa na nan na kwanciya, gado na na kwanciya nan, ka kwanta ka rufe da bargona, ta yadda idan sun zo sun leƙa an sun ga mutum a kwance, to za su ci gaba da sa tsammanin ina nan." Domin idan kuma dabarar da manzala in ba haka yi ba, to in suka ga ba kowa ai za su ba zama neman shi. To amma idan suka ga da mutum, za su yi ta jira. To shine dabarar da ya musu. To shine Sayyidina Ali ya zo ya kwanta, annabi kuma yana cikin gida. Kafin annabi ya kai ga fitowa, Allah ya sa sai suka iso ma kafin annabi ya fita. Sai suka zo suka mamaye ƙofar gidan manzon Allah. Da suka mamaye ƙofar gidan, suna jiran manzon Allah ya fito su mai kisan mutum ɗaya. To shine sai Allah ya ce waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda. Sai muka sanya shamaki tsakaninsu da manzon Allah. Annabi ya fito ba sa ganin shi. Allah ya sanya musu bacci. Annabi ya fito ya tadda dukkan su bacci ya kwashe su. Annabi yana fitowa sai hanyar garin Madina da shi da Sayyidina Abubakar. To annabi yana fita sai suka tashi daga baccin. Bayan sun tashi, kowa ya fara waige-waige. Sai suka ce mu shiga mu duba shi. Suna zuwa sai suka buɗe mayafi, sai suka ga Sayyidina Ali ne. Sai haushi ya ƙara zo musu wuya haka. Daga nan sai suka bazama neman sa. Daga nan ne sai suka ce sun sa raƙumi 100 a kawo musu manzon Allah a raye ko a mace. Duk wanda ya kawo annabi ko a raye ko a mace, to yana da raƙumi 100. Abin da zai baki mamaki, duk da a kasantuwan a wannan lokaci fa ba addini gare su ba mutanen Makka, amma kuma suna da amana. Akwai wani mutum da annabi ya yi jinga da shi cewa ga raƙuminmu guda biyu, idan mun isa garu Thauri, ka kawo mana wannan raƙumi, daga nan mu haye mu tafi, wannan za mu biya ka. Abinda su annabi za su biya shi bai ta karya karya ba, amma sun ƙulla amana tsakanin shi da manzo. Shine Abdullahi bi wannan ko Abdullahi bin Suraka, ana kama Abdullahi bin Suraka. To daga nan sai ya ji ana shelan duk wanda ya kawo annabi a mace ko a raye za a ba shi raƙumi 100. Yana cikinsu yana ji, amma ya shiru yake faɗa, kuma ya san inda su manzo Allah suke. Ya yi shiru saboda ya kiyaye wannan amana da yake tsakanin, kuma ga shi ba musulmi ba, ya kiyaye wannan amana tsakanin shi da annabi. To shine fa suka je suka yi ta nema, suka yi ta nema. Annabi na gudu yana suna tafiya da shi da Sayyidina Abubakar. Shine ai lokacin da annabi ya zo yin hijira, ai Nana Aisha take faɗa, ta ce annabi ya zo gidanmu ba a lokacin da ya saba zuwa ba. Da ya zo sai yake gaya wa Sayyidina Abubakar mahaifina cewa Allah ya umarce ni in hijira in bar garin Makka. Ta ce Sayyidina Abubakar mahaifina ya yi kukan da bai taɓa yi batun da Allah ya halicce shi, saboda yana gani, suna ji suna gani, garin da aka haife su ya gagare su. To shine sai ya ce wa manzo Allah, yanzu ka tafi kai kadai manzo Allah, ka kama hanyar garin Madina, kai baka san hanya ba, kuma ka tafi kai kadai a wannan hatsarin hanya a irin wannan yanayi, shin ko kana so in raka ka ne?
Sai manzo Allah ya ce, "Eh, Abubakar." Daga nan shine Abubakar ya kawo wannan abin hawa, shine raƙuma guda biyu. Shine suka tafi, ba inda su manzon Allah suka isa sai cikin wannan kogo. Annabi sai suka yada zango, suka shige kogon, suka ɓoye. Da suka ɓoye cikin kogo, sai gashi 'yan bincike da neman manzan Allah sun zo har bakin kogo. Suna zuwa daidai bakin kogo, sai suka ga bakin kogo ya yi yana, amma su manzan Allah na ciki ba su sani ba. Sai wani yana cewa, "Mu duba kogon nan ko suna ciki." Sai wani yake cewa, "A'a, kogon nan ba mutane, kan ma mai wahala, saboda ga alaman yana, idan da mutane sun shiga to da za a ga yanan ya yayi." Ashe su a bayan shigan manzon Allah ne sai wannan gizo-gizo ya zo ya saka yanansa don ya ba su kariya. To shine Sayyidina Abubakar yake cewa sun taho, ya ce ina kallon kafansu, ya ce da ɗayansu zai haka da kansa, ya ce da zai gamu. Yace da na ga kafafuwansu sai na fashe da kuka, sai hawaye yake zuba a idan Sayyidina Abubakar. Sai Annabi ya kalli Abubakar ya ce, Me kake tsoro?" Sai ce, "Ina tsoron ya Rasulullah kar su gan mu, kuma kai nake ji wa tsoro." Sai Annabi ya ce masa, "Me kake tsammanin mu biyu Allah shine na uku? Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." Abubakar, ka kwantar da hankalinka, Allah na tare da mu. To Allah fa anzalallahu sakinata, daga nan sai Allah ya sa musu natsuwa. Mutanen nan suka gama bincike dai ba su duba wannan kogo ba, suka kama hanya suka juya suka tafi. Suna juyawa, shi ko wannan mai raƙumi ya kawo musu raƙumi suka tafi. Dan sai da su Annaba suka yi kwana wajen 3 a cikin wannan kogo. Asma'u take ƙoƙarin kawo musu abinci a ɓoye, ta koma kuma a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. To daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kama hanya da shi da Abubakar sai garin Madina. Ki duba nisan garin Madina da Makka, ya kai daga nan zuwa Lagos. Amma a haka suka tafi akan raƙumi da shi da Sayyidina Abubakar a cikin wahalar wannan hanya. To idan muka duba wannan kariya, yunkurin kashe Annabi da suka yi ya zama wani abu ne da ya zama ban mamaki. So duk da haka ba wai sun haƙura ba ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya je garin Madina, a nan ma an sake yunkurin kashe shi. Wata Bayahudiya ta je tana tambaya wani abinci manzon Allah ya fi so. Sai aka ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son nama akuya. Yana daga cikin naman da manzon Allah yake so sosai shine nama akuya. Kuma a naman akuyan ma ya fi son wajen kafafuwa. To kin ga nama akuya tana da sirri kenan ko? Akwai sirri a cikinta. Eh, ga ita akuya ta fi wayo. Kin ga tinkiya sai Allah. Ce kana yawan cin naman tinkiya sai kaga tunaninka ya fara sauyawa. Ko naman rago ko? Amma lafiya ya fi saboda akwai sirri a ciki. Amma da manzo Allah yake yawanci ai kasa akwai sirri a ciki. To sai ta je ta nemo akuya ta dafa, ta yanki wannan ɓangare, ta yi romansa, ta yi farfesu, sai ta zuba guba a ciki, sai ta je ta kai wa manzo Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne da baya kyamar kowa. In ka bashi abu kyauta, to ko shakka babu zai faranta maka rai ta hanyar karɓa. Baya daina wanda ya bashi. To su biyu, da shi da wani sahabinsa ana ce mishi Bishir. Wannan Bishir tare suka ci wannan abinci da manzo Allah. Suna cikin ci, Bishir ya yanke jiki ya faɗi. Ai guban hatta ta ratsa jikinsa. Suna cikin ci, wannan Bishir ko ya yanke jiki ya faɗi, take nan ya mutu. Shi kuma manzo Allah ba abin da ya same shi. Sai ita namar take gaya wa manzo Allah guba aka sa a cikina. Ita ta yi magana saboda mu'jiza ta manzo Allah. Take ba wa Annabi labari guba aka saka a cikina. Sai Annabi ya kira Yahudawa na garin Madina, duk ya tara su. Ya tara su ya ce, "Zan muku tambaya, ku bani amsa." Ya musu tambayoyi wajen guda uku wanda ba lokacin kawo su. Daga cikin tambayar da ya musu sai ya ce, "Wace ce ta saka guba a cikin wannan abin da na ci?"
Sai kowa ya kalli kowa. To sun sani mana, sun san da su aka kulla. Sai aka ce wata mata ce, sai suka ce wacce ce? Sai annabi ya ce a kira ta. Sai aka kira ta. Sai annabi ya ce, ke kika saka guba a cikin abin da muka ci? Ta ce eh. Sai ya ce, me dalilin da yasa kika saka? Sai ta ce, gaskiya mu muna zargin kai annabin ƙarya ne. Idan har ta tabbata kai manzo ne na gaskiya, to ba za ka mutu ba har sai ka gama isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. To shine muke zargi. Idan kuma ba manzo ba ne, ka ga makaryaci ne kai, to ai kaga mun kashe makaryaci mun huta. Sai annabi sai yayi dariya, sai ya ce to ai sai ta ce sai sa Bishir ya mutu kenan, saboda shi ba manzo ba ne. Shi kuma manzon Allah bai mutu ba, amma gubar bata gushe ba tana cutar da manzon Allah, bata gushe ba tana damun manzon Allah a jikinsa. So daga nan ne sai annabi ya ce to ki je, na yafe miki, amma kuma tsakaninki da ƴan uwan Bishir da kika kashe. Su kuma ƴan uwan Bishir suka ce ba su yadda ba sai sun kashe ta, saboda me? Ta kashe musu dan uwa. To abin da ya faru kenan. To a taƙaice, har lokacin da aka kai matakin da manzon Allah ya yi rashin lafiya ta ƙarshe a rayuwansa, a ranar da manzon Allah zai rasu, sai annabi yake gaya wa Aisha, yake cewa ban gushe ba Aisha ina jin zafin wannan guban a jikina, saboda mugun guba ta hada. Yana gaya wa Aisha. Sai annabi ya ce to ina tsammanin wannan guba ta min lahanin da ta yanke jijiyan da ke da alaka da zuciyata. To a ranar manzon Allah bai kwana a duniya ba. To daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya koma ga Allah bayan ya gama isar da saƙon Allah gaba ɗaya. So a taƙaice kun ga dai irin makircin da aka yi masa. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yakhrujuka aw liyaqtu liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhruju. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alheri ga wanda yake yin makirci. To saboda haka sai yake cewa shine wato waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Allah ya ce wa sawa'un alaihim, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daidai ne akan su a anzartahum, mutanen nan koka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka musu wa'azi ba, la yu'minuna, wala ba za su yi imani ba, saboda zuciyarsu ta keke shi. Domin shi inna ma tunziru, ai wanda yake jin wa'azi, manitta ba azzikira, shine mutumin ko da ya yadda da abin da aka zo mishi da shi, ya bi wannan ambato da aka yi. Ka karanta? To karanta.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Na'am.
فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce in kaga ko an yi wa'azi an wa'aztu, to wanda fa yake jin tsoron Allah shi ke wa'aztuwa. Wa kashiyar rahmana inna ma tunziru man ittaba az-zikra. Ah to ai wanda yake jin wa'azi ai shi ne wanda ya yadda ya ji wa'azin. Mai wa'aztuwa shine wanda ya yadda a mashi wa'azi, kuma bayan ya yadda a masa wa'azi, wa kashiyar rahmana bil ghaib, kuma ya tsoraci ubangijinsa alhali baya ganin Allah. Fabashirhu, irin wa'innan mutane da ake wa'azi ba tare da sun ga Allah ba, aka tsoratar da su wuta ba tare da sun ga wutan ba, ba tare da sun taba ganin wutan jahannama ba, aka kwadaitar da su aljanna ba tare da sun taba ganin aljannar ba. To Allah ya ce irin wannan mutane fabashirhu, kai mishi bishara, ka mishi bishara bi magfiratin, suna da tarin gafara a wajen Allah, wajirin karim, da wani sakamako mai karamci a lahira. Allah ya sa muna cikin su. Akwai wanda shi kwata-kwata ma bai yadda ma ya ji wa'azin ba, bare ma ya wa'aztu. To shine ake cewa shi fa wannan ko da ka mai wa'azi ko baka yi ba, ba zai yadda ba. Kar ma ka ɓata lokacinka. To kana yin wa'azi ne ma wanda ya yadda ya saurara. Akwai wanda zai yadda ya saurara, ko da bai karɓa yau ba, gobe zai karɓa. In bai karɓa gobe ba, jibi zai karɓa. To amma wannan ma bai ma jin wa'azi, to ina labarin ka mai wa'azi? Ko kun bayyanta? Yanzu akwai wata da za ta ga ita Ba ma ta yadda ta je gurin da ake wa'azi bare ta wa'aztu, ba ta yadda. Me yasa? Saboda zuciyar ta kekeshe, kuma Allah ya riga ya yanke shawararsa ya kai ta wuta. To dalilin da yasa kenan ko da kuwa ana wa'azi ba za ta yadda ta saurara ba, ko kuma idan aka kunna, ko da a gida ne, akwai Sunna TV, akwai Manara, akwai Albani TV duka, amma ba za ta kunna ta saurara ba. Da zaran mata ji an kunna sai ta kashe. Saboda me? Ba ta so ta ji an faɗi laifukanta. To wannan kam ai shi kwata-kwata ma wacce take da wannan sifa, Allah ya ce ko ka yi wa'azin ko baka yi ba, ba za su taɓa gyarawa ba. Domin shi mai gane gaskiya shine wanda ya yarda ya saurara. Saurare shi ke sa idan ka ji ka gyara. An bayanci abin da kyau? Shi ke sa idan ka ji kawa ka gyara. Shi yasa duk inda kika ji ana wa'azi, yi ƙoƙari ki tsinkayi abin da zaki tsinkaya. Dole shi wa'azi a cikin biyu akan samu ɗaya, ko dai a faɗa abin da baka taɓa ji ba, tun da kake baka taɓa ji ba, ka ƙaru kenan, ko kuma a faɗa abin da ka taɓa ji amma ka manta. Ka taɓa ji ka manta. Yasa hatta mu da muke yi, mu ma muna sauraron na wasu, ana sauraron namu, mu ma mukan saurari na wasu. Namun ne dai ba za mu saurari namu ba tunan mun muka yi. To amma idan wasu na yi, to za mu yi ƙoƙari mu saurara. Wata rana na yi sallar azahar a masallacin mu, sai aka yi bakon wani malami, sai ya miƙe ya fara wa'azi. Sai na ce to bari saurara ni ma ko zan karu. To daga cikin hikimar Allah na ƙara tabbatar da cewa shi wa'azi bayan abin da ya shafi wato sanar da kai abin da baka sani ba, akwai tunasar da kai abin da ka manta. To yana cikin wa'azin sai ya karanto wani hadisin da na taɓa karanta amma wallahi na manta. Amma yana kawo hadisin sai na tuna da hadisin. To sai na ce ashe kaga da ban tsaya na saurara ba, to da ban tuna da hadisin ba kenan. Amma da ya kawo sai na tuna na karanta hadisin shekarun baya, kuma na ji na ƙaru da hadisin. To ashe ko da kai malami ne, in ka saurari wa'azin malamai kai ma kakan wa'azu. An bayyance abin da kyau? To shi yasa ya ce inna ma tunziru man ittaba'a zikra wa khashiya rahmana bil ghaib. Yaji tsoron Ubangiji a gaibi. Me tsoron Ubangiji a gaibi? Dukkanin mu nan da aka yi mana alƙawarin za a ba mu aljanna, ba wanda ta taba ganin aljanna. Kai manzan ma da ya zo da alkur'anin ba mu taba ganin shi ba. Annabi Muhammadu ma da ya zo aka ce ya zo, to ba mu taba ganin shi ba ma, bare ubangijin kuma da ya turo annabi Muhammad. Ko kun lura? A to aka ce akwai aljanna kika yadda, aka ce akwai wuta in kin saba wa Allah kika ji tsoro har ya hana ki bacci ma, aka ce akwai azabar kabari kika yadda. Duk wa'innan abubuwan babu wanda ya taba ganin su ido da ido. Magana ake wai sai in ka mutu zaka gansu. To shine ka ji tsoron Allah a gaibi. Misali, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana tura mala'iku duk majalisin da ake ambatan Allah, kamar irin wannan majalisin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana tura mala'iku su je su ringa bincike a unguwanni, a ina ne ake taruwa ana ambatan Allah, ana zikiri. Zikiri yana daga cikin karatun Qur'ani, yana cikin zikiri, ko kuma mutane su zauna suna tunasar da juna Allah. To idan mala'iku suka zo wucewa kawai sai suka ji ana ambatan Allah, sai su yada zango a wajen. Idan suka yada zango, idan suka gama jin abin da ake faɗa, to sai su haura sama, sai su samu Allah. Allah ya fi su sanin me ya faru, amma za su je su gaya masa cewa mun zo mun samu wasu mutane suna ambatan Allah. Sai Allah ya ce wa mala'ikun, to menene yasa suke ambatona? Akwai abin da suke kwadayi a wajena? Sai mala'iku su ce ƙwarai. Me suke kwadayi? Sai a ce aljanna. To akwai abin da suke tsoro? Sai a ce wuta. Me suke tsoro? Me suke? Sai a ce akwai. Me suke tsoro? Sai a ce wuta. Sai Allah ya ce sun taba ganin wutan? Sai mala'iku su ce a'a, ba su taba ganin wuta ba. To aljannan da suke kwaɗayinta sun taba ganinta? Sai a ce wallahi ba su taba ganinta ba. Allah ya ce ko ba su taba ganinta ba suke kwaɗayinta? Wuta ba su taba ganinta ba suke tsoronta? To ka koma kai musu bishara, abin da suke kwaɗayi an ba su, wutan da suke tsoro an tsare su. Kai ba ma su ba, wanda ma ya zo wucewa ba ji yake ba, shi ma an hada da shi. To ashe kin ga ashe akwai falala sosai inda ake tunasarwa, ka je ka zauna a wajen.
Domin babu abin da ke raya zuciya ta dawo ta yi aiki, ka dawo asalinka da ɗan adam, irin mutum ya je inda ake karanta Alkur'ani ya je ya zauna. Kuma mafi afalala shine a karanta a fassara, ba wai karatun kare ba, karatun kaɗai shi ma yana da nashi falalan saurarensa. To akwai kuma saurare tare da haɗi da fassara, ita ce irin wannan. Shine zaki ji zuciyarki tana ƙara komawa ga Allah. Idan kin gafala ga ibada, in kika zo kika ji wa'azi gobe sai ki dage. A da in kin gafala da wasu laifuka, in kika ji wa'azi gobe sai ki daina. Duka haka abin yake. To amfanin ai wa'azi kenan. Domin Allah ya ce.